العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتري الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس في كل الميادين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, Wisal Hausa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna barka da haɗuwa a ci gaba da karatunmu na risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Don a darasin baya mun tsaya a inda malam yake ce mana wa tarkul mira'i wal jidal. To kasancewan wancan karo mun tsaya a gaggawa, ina ganin za mu ɗan koma baya kaɗan daga wattiba'u salafi salih mu fara magana a kan shi, domin darasi da ya gabata mun yi gurin a gurguje haka, wanda na da bukatan ƙarin bayani. Malam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullahu yake cewa wattiba'u salafi salih na daga cikin aƙidu na Ahlus sunna bibiyan magabata, ko kuma mu ce bin magabata na ƙwarai. Magabata na ƙwarai, kasancewar sun bi abin da Allah yake so da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, don haka mu ma za mu kwaikwaye su gurin abubuwan da suka yi. As-salaf kuma aka ce as-salaf, farkon waɗanda suke fara shiga cikin salaf, magabata, su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To bin su shi ma na daga cikin usus, tushe na Ahlus sunna wal jama'a. Wannan kuma abin ya tabbata cikin ƙur'ani. Allah yake magana da kafirai yake cewa fa'in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Allah ya ce idan Yahudu da Nasara, Yahudawa da Kiristoci, idan suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, shine Ƙur'ani da sunna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan suka yi imani irin imaninku, Allah ya ce faqad ihtadaw, hakika sun shiryu, sun riga sun kama hanya ta ƙwarai. Don haka bin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bin hanya ce ta ƙwarai. Allah yake cewa wa in tawallau fa inna ma hum fi shiqaq. Idan kuma suka juya baya, ba su yi imani irin yadda sahabbai suka yi imani ba, Allah ya ce to suna cikin saɓani. Wannan kuma shine dukkan wani da ya saba tafarkin magabata, to za ka samu yana cikin saɓani. Wannan al'ummar gaba ɗaya, abin da yake ƙara jefa mu cikin ruɗani da saɓani mai yawa shine saɓawa tafarkin magabata. Allah ya ce in dai muka yi imani irin nasu, to za mu samu shirya. Malam ya ci gaba da mana bayani yake cewa waqtifa'u atharihim, daga cikin tushe na Ahlus sunna wal jama'a akwai bin magabata, iqtifa'u atharihim, da bin gurabunsu da bin sawunsu, irin abubuwan da suka yi na shiriya Mu ma mu kwaikwaye su. Irin abubuwa da suka samu na koyarwar Ƙur'ani da sunna suka aikata, mu ma mu dinga kwaikwayon su akan wannan abin. Wannan kuma shi ma aya ta tabbata cikin Ƙur'ani. Allah yake cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin. Duk wanda ya saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bi hanyar da ba ta muminai ba, ya bi hanyar da ba ta muminai ba. Kun ga su wane ne muminai na farko? Su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne farkon da za su fara shiga cikin wannan aya, sannan dukkan wani mumini ya bi bayan su. Allah ya ce dukkan wanda ya bi hanyar da ba tasu ba kuma ya saba manzon Allah, to Allah ya mishi alkawarin narko. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Za mu jibinta mishi akan abin da ya jibinta ɗin nan, sannan za mu ƙone shi da wuta. Allah kiyaye mu. Don haka bin tafarkin muminai na ƙwarai addini ne. Da wannan ayar al'imamu Shafi'i yake kafa hujja da ijma'i a cikin addini, yake cewa wannan ayar tana nuni ga bin abin da muminai suka yi ittifaki a kai gaba ɗaya. Wannan kuma ɗaya ne daga cikin asali, daga cikin asalai da ake gina hukunci a kansu. A ce dukkan sahabbai sun yi ijma'i a kan abu, to bai halitta ba a saba musu. Wal istighfaru lahum, malam ya ce yana daga cikin abubuwa da yake wajibi ma'aikata shine neman wa magabata gafara. Kasancewar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma'asumai ba ne. Ma'anan ma'asum wanda baya laifi. Su ba ma'asumai ba ne, mutane ne, ba annabawa ba. Don haka kuskure zai iya faruwa daga wurinsu, za su iya yin laifi. To amma idan suka yi, me aka ce mu mi shine sai mu neman musu gafara. Wannan shi ma ayar Ƙur'ani ta tabbatar da wannan abu. Allah ya raba mutane gida uku, kamar yadda Sa'ad ibn Abi Waqqas yake faɗa. Kaso na farko Allah ya ambaci almuhajirun, mataki na farko kenan. Sai mataki na biyu ansar. Muhajirun waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, ansar kuma waɗanda suka karɓi waɗanda suka yi hijiran nan. Sai Allah da ya bayanin falalansu, sai bayanin kaso na uku. Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo a bayansu, ya ƙulun, suna cewa, waɗanda suka zo a bayan wa? Bayan sahabbai. Allah ya ce suna cewa rabbana ghfir lana, suna addu'a suna cewa ya Ubangijinmu ka gafarta mana laifukanmu. Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allah ka gafarta mana mu da 'yan uwanmu da suka gabace mu yin imani. A wannan al'umma su wane suka gabaci kowa yin imani? Su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da Allah ya ce was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an. Su ne alladhina sabaquna bil iman, waɗanda suka gabace mu yin imani. Don haka muke neman musu gafara akan abin da ya faru na kuskure tare da su. Sannan Allah yake hakaito mana muminai na ƙwarai suna cewa wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Ya Allah, kada ka sanya mana wani kwafe ko wani ƙiyayya ko wani jin haushi ga waɗanda suka yi imani. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah, ya Ubangijinmu, kai ne ar-ra'uf ar-rahim, kai ne innaka ra'ufur rahim, kai ne mai tausayin baya kuma mai jin kan muminai. Don haka dukkan bawa na ƙwarai, dukkan musulmi na ƙwarai, idan wani abu ya faru ga sahabbai na kuskure, kamar yaƙe-yaƙe da ya faru a tsakaninsu, Wato ahlus sunna dukkan abin da ya faru na yaƙe-yaƙe tsakanin sahabbai ɗayan biyu ne, dukkansu ijtihadi suka yi cikin addini. Wanda ya dace yana da lada guda biyu, wanda kuma ya kuskure yana da lada ɗaya. Don haka wanda ya kuskure ɗin nan ba a ce mu ambace shi da mummunan abu ba, Allah cewa ya mishi gafara. Kamar yadda Sayyidatuna Aisha, Allah shi kara mata yarda, a ƙarƙashin wannan ayar take cewa umiru an yastaghfiru lahum fasabbahum. An yi wa muminai, an yi wa musulmai umarni da su neman wa sahabbai gafara, amma sai suke zagin su. Wannan kuma kamar yadda muka gani a wannan zamanin namu ya fito fili, za ka ga mutum ya kira Sidna Abubakar, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine fiyayyen wannan al'umma, hadisi mutawatir, manzon Allah ya ce Abubakar da Umar su ne fiyayyen waɗannan al'umman, sama da sahabi 80 suka rawaito hadisi, amma wani sai ya zo yana zagin su. Tare da hakan musulmi kuma ya saurare shi, ya ga hakan ma addini ne. To Allah ya kiyaye mu daga bata. Malam ya ci gaba da mana bayani yake cewa wa tarkul mira'i wal jidali fi din na daga cikin tushe na ahlus sunna wal jama'a barin musu da jayayya cikin addini. Musu da jayayya cikin addini ɗin nan ga wanda yake ba manufan shi fahimtar gaskiya ba, ba manufan shi ya fahimci gaskiya ba, kawai ƙoƙari yake ya rinjayi wanda suke yin musu da shi. Al'imamu Shafi'i yake cewa ba na taɓa tattaunawa da wani, ba na yi wani magana akan wata matsala sai na ji Allah ya bayyana gaskiya a harshe na ko a harshen shi, ban damu ba akan ko ma'ana dukkan wanda ya faɗi dukkan wanda gaskiya ta bayyana a harshen shi, ya ce ni ban damu ba, ma'ana ba damuwan shi ne sai abin da ya faɗa ne zai zama daidai ba, zai yiwu ya kuskure. Don haka ya tattauna da wani a cikin matsala ba damuwar shi ne ba idan a ce gaskiya ta bayyana a bakin wannan. To wannan irin tattaunawa ba a hana shi ba, amma zamanto manufar kawai shine mutum ya rinjaye mutum ba don fahimtar gaskiya ba, wannan bai halitta ba. Hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ma dalla qaumun ba'da hudan illa utul jadal. Manzo Allah yake cewa mutane ba sa taba bata bayan shiriya sai Allah ya ba su jayayya. Idan Allah ya karɓi shiriyan sai ya sa musu yawan jayayya. Allah ya kiyaye mu daga taɓewa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake mana bayanin falalan barin jayayya ko kana da gaskiya. Manzon Allah yake cewa ana za'imun bi baitin fi rabadil janna liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqan. Manzon sallallahu yake cewa ni na lamun cewa dukkan wanda ya bar jayayya ko da yana da gaskiya da wani gida a gefen aljanna. Wannan fa kawai barin jayayya kawai, wannan falala mai girma. Sannan almajirin Imamu Malik Ibn Wahab ya rawaito daga Imamu Malik yake cewa Imam Malik ya ce almira'u fil ilmi, almira'u fil ilm, yin jayayya cikin ilimi, yadhhabu bi nuri ilmi min qalbi rajul, yana tafiyar da hasken ilimi daga zuciyar mutum. Don haka idan matsala ta rikicewa ɗalibin ilimi, malamai suka ce ba jayayya ya kamata ya yi ba, ya kamata ya saurari gurin wanda ya fi shi sani su tattauna, ya faɗa mishi wajihin rikicewan shi. In ya faɗi kaza ya faɗa mishi to kuma kaza fa. Wannan ba a kiran shi jayayya da aka hana, wannan tattaunawa ce ta fahimtar gaskiya. Sannan jayayya ɗin da kanta idan manufar ya zamanto nasiha ne ga al'umma, Mutane ba za su fahimci gaskiya ba sai ta wannan hanyar. Ƙur'ani ya yi umarni da irin wannan. Allah yake cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Allah ya ce wa jadilhum billati hiya ahsan. Kayi jayayya da su da abin da yake shine mafi kyau. Wa jadilhum billati hiya ahsan. Kayi jayayya da su da abin da yake shine mafi kyau. Mafi kyau ɗin nan malamai suka ce shine jayayyar da za a yi ta a bisa ga wato gaskiya, ta hanyar da babu fada a cikinta, babu zagin wanda abokin tattaunawanka, babu wani abu na abubuwan da bai halitta ba. Irin wannan jayayyar babu laifi idan manufar nasiha ce da yada ilimi, yadda Allah ya yi umarni. Wanda aka hana shi ne wanda manufan kawai saboda in rinjaye mutum ko kuma saboda in nuna na fi shi ilimi kuma makamantan haka, wannan bai halitta ba, ba a son shi. Don haka sai a bambance tsakanin abubuwan guda biyu. Malam ya ce wa tarku kulli ma ahdathahu al-muhdithun, na daga cikin tushe na ahlus sunna shine barin dukkan abinda masu kirkira suka kirkire shi, barin abinda masu kirkira suka kirkira. Wannan yana nuna mana malam bai bar magana a kan tushen ahlus sunna ba, aƙidun ahlus sunna. A ƙarshe sai ya kawo mana ɗaya daga cikin manyan tushe, shine barin bid'a, barin dukkan abin da masu kirkira suka kirkira. Bid'a cikin addini mummunar aba ce, aba ce mai suka ga imanin mutum. Don haka ahlus sunna ba sa sake a kanta, suke kore ta, suke hazzara, suke tsawatarwa mutane kan aikata abin da babu umarnin manzan Allah sallallahu alaihi a kai. Wannan kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya tabbatar mana cikin hadisai masu yawa. Ayoyin Qur'ani masu yi nuni ga cewa dukkan wanda ke son shiriya to sai ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ƙi bin manzan Allah to baya kan shiriya. Kun san aiki, sharaɗin karɓan aiki ƙwaya biyu ne bayan imani. Idan mutum ya zama musulmi to sharaɗin karɓan aiki biyu ne. Sharaɗi na farko shine ikhlasi, yin abin dan Allah. Idan mutum ya aikata abu ba dan Allah ba, ba shi da lada, ko da kuma abin nan na musulunci ne. In je bai yi niyya ba kan wannan abin da ya yi ne saboda Allah, Allah ba zai ba shi lada ba. Abu na biyu in aka samu ikhlasi shine a samu almutaba'a, yin abin bisa ga koyarwar musulunci. Koyarwar musulunci ya tabbata a Qur'ani, koyarwar musulunci ne. Ya tabbata manzon Allah ya faɗa, wannan musulunci ne. Ya tabbata manzon Allah sallama ya aikata, musulunci ne. In dai ba wani sababi wani dalili ya nuna cewa ya keɓanci manzon Allah ne ba wannan abin. Aikin da manzon Allah ke aikatawa akwai abin da yake shari'a ne, ya halitta mu kwaikwaye shi, akwai abin da bai halitta mu kwaikwaye shi ba saboda shi kaɗai ne ya keɓantu da wannan abin. Kamar irin abin da ya shafi dukkan matar da ta ba da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi ya halitta ya aure ta ba tare da sadaki ba, wannan ga manzon Allah ne sallallahu alaihi shi kaɗai. Kamar auren sama da mata huɗu, wannan ga manzon Allah ne shi kaɗai. Manzon Allah ya aikata, mun ba za mu kwaikwaye shi ba saboda shi kaɗai ne ya aikata. Abu na ƙarshe shine abin da aka aikata gaban manzon Allah bai hana ba, shi ma shari'a ne. Waɗannan hanyoyi ne da muke karɓan shari'a ta ɓangarorinsu. Idan mutum ya bar waɗannan ya kama wani abu daban, to ya san abin da ya kama ba musulunci ba ne, ko kuma ba aiki ne da zai samu lada a kan shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Dukkan wanda ya kirkiri wani abu cikin wannan lamarin namu na addinin musulunci Ya aikata, to za a mayar mishi wannan abun, Allah ba zai karɓa ba. Hakanan a hadisin da Imam Muslim ya rawaito shi kadai, manzo Allah yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Dukkan wanda ya aikata wani aiki wanda babu shiriyan mu akai, manzo Allah sallama ya ce za a mayar mishi. To malamai sai suke bayani menene hikima, kamar Imamun Nawawi a cikin Arba'una Hadith ya kawo hadisan nan ƙwaya biyu. Hikiman malamai suke ce shine man ahdasa zai yiwu shine ya kirkira, shi ya fara yi, shi ya fara wannan aikin, don haka in ya aikata ma ba za a karɓa ba. Ruwaya ta biyu kuma man amila, ko da ba shi ya fara kirkira ba, in dai aikin kirkirarre ne a shari'a, shi ma ba za a karɓa ba. Kun ga kenan akwai hikima, akwai hikima gurin kawo ruwayan guda biyu, wanda ya aikata haka kawai da kuma wanda shi ne ya fara kirkira, duka dai ba za a karɓa ba. Magana akan bid'a ba ta ƙare ba, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.